Malam Aminu Kano kakansa shine waɗanda suka shigo cikin garin Kano suka ce da Muhammadu Alwali sun zo jihadi. Muhammadu Alwali ya ce, a matsayina na mahaddacin Ƙur'ani, domin tarihi ya tabbatar Muhammadu Alwali mahaddaci ne na Ƙur'ani. Ya ce, wanne irin jihadi ne za a yi a kaina? Ya ce, ni dai na ga alama so kuke ku zubar da jini. Sai suka ce, a'a, mu jihadi muka zo. Ya kawo musu shi a cikin musulunce me ake nufi da jihadi. Ya ce na farko jihadi da ake kira shine al-jihadi bin nafs, shine jihadul akbar. Kana abu marar kyau ka daina. Jihadi kuma wanda musulmi suna zaune a garinsu sai wa'ansu suka afko musu, za su hana su addini, za su hana su ibada, za su kashe su, za su karɓa dukiyarsu, za su kore su daga ƙauyukansu, to wannan jihadi ya tabbata. Muhammadu Alwali fa yake faɗawa su tawagar ɗan Fodiyo. Ice a ƙa'idar addinin musulunci, ko wanda ba musulmi ba, ba wanda yake zuwa gari ice zai yaƙi sarki ya zo jihadi. Ba a tilasta wa mutum ya shiga addininka ko da ba mutum ba, da Allah sa mu ɗan uwa, mun gode. Ko da mutum ba musulmi ba ne, a matsayinka kai na musulmi, ba za ka je ka kai wa wata ƙasa ko wani ƙauye ko wani gari hari ka ce ka zo jihadi ba. Ba a haka. Ya ce domin manzon Allah a tarihinsa bai taɓa afka wani gari na waɗanda ba musulmi bare na musulmi a ce ya zo jihadi. Ya ce ku dai ku ce kun zo ku karɓar mulki. Sai iga Muhammadu Alwali take-taken kakanninsa Aminu Kano kisan al'ummar Hausa ne. Ai su da suka yi so aka yi a bar Kano ta zama kamar abbatuwa. Ai Muhammadu Alwali mulkin da ibari ya kamata a binkito shi a rubuta shi don a yi alfahari da shi. Sai ce in mulki kuke so, kar ku taɓa ko mutum ɗaya a gurin nan a ƙasan nan tawa. Kar ku kashe al'ummata. Da a ce an taɓa al'ummata an kashe mutum ɗaya tak, gwara in bar mulki. Abin da ya imani ne Muhammadu Alwali, saboda sun zo masa a cikin kafla, a cikin ba zata, ba zata, ba makamai gare shi ba, ba wani abu yayi ba, a'a, an shigo cikin gari. Sai fice ya tafi gurin sarkin Zaria. Da gurin sarkin Zaria ya dawo ƙauyensa a Birin-Birin. To da ya dawo ƙauyensa a Birin-Birin, kakanninsa Aminu Kano ba zuwa Birin-Birin suka yi za su yaƙe su ba, sai da suka bari tsakar dare suna bacci 'yan garin suka afka wa 'yan garin, ba iya sarkin ba. Aka ce gawawwakin da aka zubar, kakannin su Malam Aminu Kano fa, gawawwakin da aka zubar wacce ta Hausawa suna bacci aka far musu, abin yana da ban tsoro. Sannan suka samu Muhammadu Alwali, suka ɗauki masu suka yi kacaccakawa a jikinsa, namansa iya zuba a ƙar. Sannan suka sa takobi suka filla kansa. To wannan ɗan gajeren takadiri akan Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano ya zama yana cikin Fulani wanda tun ta'addancin ɗan Fodiyo da aka yi wa Hausawa, ba wanda ya yi wa Hausawa ta'addanci kamar Malam Aminu Kano. Amma abin tausayi, ‘yan uwanmu Hausawa ba su sani ba. Akwai waɗanda ma suka ɗauki Malam Aminu Kano Bahaushe ne. Malam Aminu Kano rayuwarsa yana zama sosai a Wurno, saboda a nan kabarin kakanninsa suke, Wurno. Fulanin da suke Wurno Su ne Fulani na gaskiya, masu kamar Ganduje, masu kamar Malam Aminu Kano, masu kamar Sule Lamido, masu kamar Atiku Abubakar. Waɗannan su ne real Fulani, waɗanda su ne Fulanin gaskiya. Duk waɗanda kuke gani waɗannan barbarar yanyawa ne. Domin a al'adarsu su Fulani, in suka ga mutum za su kama ta su ce, da Allah ka kwanta da ita, muna son iri. Na in sun ga mutum ƙaƙƙarfa mai haske, za su ce, don Allah ka karɓi matar mu, muna son iri. To in yi mata ciki, wannan ɗan nasu ne, ya zama iri. To daga nan waɗannan masu fararen fata suka fito. Ina so ku fahimta. To Malam Aminu Kano, danginsu masu aƙidar sai dai su yi cire a junansu ne ya su ya su, ba za su haɗa jini da waɗancan wanda suka haɗa jini da waɗanda ba Fulani ba, saboda tsabar ƙabilancinsa Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano, in kana neman mutum mai ƙabilanci a ƙabilar da baya son Hausawa amma ya ɓoye ƙiyayyen nan, to ina tsammanin sai dai a wannan gwagwarmayar da yake mun ga jikokinsa sun fito. To a lokacin nan Hausawa suna cikin balbalin bala'i. Ana noman gandu, ana ɗauko azara daga Badime, daga Ɗanbatta, a ɗauko ta a kawo ta daga Wudil, domin a wannan gurin aka ce duk a wannan lokacin duk guraren nan da dausayi bai zama kamar haka ba. In aka saro azara aka ɗora wa mutum, har Allah Allah yake ɗauko mai yawa, don in ya zo in ya kawo kaɗan sai an mar bulala. A bulalan nan Allah ka tsotsayi a kashe shi. To kowa competition yake ɗauko mai yawa ya kawo don akar a mar wannan bulalar, tunda dai ya ɗauko ya ɗauko ɗin. To da yawa akwai waɗanda a garin wannan ɗaukar azarar, ku duba ku ga fa Wudil da ƙafa fa za a je a saro ta a jeji, ba kuma a cikin garin Wudil da kuke ga sani ba a yanzu, a'a, nan ɗin da jeji ne. Ko a ƙuruciyata ai gurin ba haka yake ba, bari a wannan lokacin da ake yi kowa azarar. To in mutum ya faɗi ya karye, wani ma aka ce za a ƙarasa da taka ƙafar inda ta karye ɗin na wannan ne a ajalinsa, kura ta cinye. A je a kirawo kowansa ko ƙaninsa ko ‘'ya'yansa zo su ɗauki azarar su kai gidan sarki. Ba za a binne mutum ba ma sai an kai wannan azarar gidan sarki. Za a hana in an yi auren yarinya, sarki ya aiko a ɗauki yarinyar, ya karɓi budurcin ta, ta sati 2 a gurinsa. In ma ta yi to shi kenan, ba za ta koma ba. Da yawa 'ya'ya an musu haka. Kuma in ta ciki, a binne ta da ranta a gidan sarautar. Wannan gidan sarauta da kuke gani daga jikin garu har ƙarƙashin ƙasa, idan muka kori Fulani za ku ga ƙasusuwan 'yan uwanmu. Lokaci ne. Za a hana Bahaushe in ya hango mai unguwa ya cire takalmi na tafi na dunƙusawa, yana durƙusawa. Za a hana aika fiɗewa 'ya'yan Hausawa. Domin da 'ya'yan Hausawa in aka zaɓi zarata aka ga waɗannan iri ne mai kyau, sai a ce a je a fiɗiye su. Idan aka fiɗiye su, to su ne za su yi kai noma da kuma kaiwa da kawowa a cikin gidan sarauta. Ba fa ɗaya ba biyu fa, aka ta fiɗiya za a fiɗiye 100 don ma kar ya aure ya haihu. To kuma wanda ya haihu ɗin, idan aka je noman nan na gandu tun safe sai magariba ko kuma almuru, domin da Hausa sunanta almuru. Za ka taho ka zo ka kawo fatanyu ka ajiye, ka durƙusa ka yi godiya.
Zan ɗaga waya, zan je da dawo dan Allah, zan ɗaga waya.
To zan taurara har sai ka ɗaga, domin kana so ka ji wannan labarin. Bayan wannan azara da noman gandu da ake yi, idan dare i lokacin kwanciyar gumi, duka dai Bahaushe ya san wannan al'ada tamu ta Hausa, Uba zai fito da tabarmarsa a ƙofar gida da ɗan mafificinsa, ya yi shimfiɗa da 'ya'yansa maza ya kwantar da su, shi ma yana kwance, ita kuma uwa tana cikin gida da 'ya'yanta mata tana kwance ita ma, duk dai ana shan iska. Tunda kowa ya san a da su fanka ɗin nan, su AC ɗin nan, ai duk babu ita. To a wannan dare in ana kwance za a turo waɗansu 'yan ta'adda, za su zo su samu Hausa su ka dukansu da kulke, ba da bindiga ba ne. Wallahi akwai mutumin da a yanzu yana nan da ransa bai mutu ba, domin Juma'a da ta wuce ma da in doka na gaishe shi. Akwai wannan dukan kulke ɗin a singalalinsa. In kun san singalali, Hausar ta ce dai a yi hankali, tsohuwar Hausa nake. Na ce singalali, a singalalinsa wannan dukan kulken yana nan. Shi ɗaga wandonsa ya nuna mini yana hawaye. Wannan a lokacin Sunusi, kakan wannan Sunusi ɗin ne. Aika dukansu, in mutum ya fita a guje sai an ƙare mar ƙarfi ƙat, sai a ɗaure ƙafarsa da igiya, sai a ɗaura wa doki, sai ika ja komai nisan unguwa sai an kai shi gidan sarki. Wani kafin a kai shi ma ya mutu. Ya mutu wani kafin, saboda tsoro zuciya sai ta buga sai ta mutu, baka san abin da za a yi ma ba a gidan sarkin nan. Wanda kuma Allah isa yana da nisan kwana. Ina so don Allah duk Bafulatin da ike jin magana ta, ka naɗi wannan muryar tawa, ku doka ni a kotu. Sule Lamiɗo ya san gidana, ya san gidan ubana. Da kwazan ɗina ya mutu sun Badaru Abubakar, ministan tsaro, ya san gidan ubana. Sule Lamiɗo bai je gaisuwa ba. Amma Sabo na Kudu da Badaru Abubakar da shi wannan sarkin na yanzu ɗan wancan ne, ɗan wancan ɗin da yana nan mahance shi ya ma sani. To ku kai wannan odiyon ku ce su doka ni a kotu i zama hujja. Ba kun ce ba na Najeriya ba, a sa Interpol ya nemo ni. Ni kuwa ina ba ku tabbaci. Na ga dama ko lauya ba zan ɗauka ba. Wannan Fulani nake wannan magana, a maganar da nake ji. Na san ranku zai ɓaci maganar da nake faɗa. Wannan magana ita ce gaskiya. Wanda aka kama za a kai su kurkuku. Kurkuku ɗin nan guri ne, ɗaki ne mai azabar zafi, ba windo a ciki, babu masai a gurin. Idan mutum yana jin fitsari a nan zai, in yana jin kashi a nan zai, in mutum ya mutu sai tsutsa ma ta fito a jikinsa ba a buɗe an fito da shi ba. Sai ka kwan ka yini ko ruwa ba a baka ba, kuma an zo za a baka ruwan ɗiga muku ake a buta, kowa ya buɗe baki ana ɗiga masa. Haka Fulani suka kai wa Hausawa a cikin birnin Kano. To sannan idan aka ce namiji lokacin haraji ya yi, ba shi da abin da zai ba da haraji. Noma ba zai iya noma gonarsa ba. Saboda yana noman gandu. Dabbobi in an gansu mumul-mumul a ce a kai gidan sarki za a gasa, da kansa zai kai a ajiye. Sai ta kai ta kawo Hausawa sun daina kiwo. Yunwa ta wanzu, ga gona, ga iri, ga ruwan sama, amma ba ka iya noma ba, kana noman sarki. To su kuma waɗanda suke cikin kurkukun, idan aka kamo mace mijinta ya kasa biyan haraji, da ita da 'ya'yayanta za a kamo sai a ajiye ta a wannan gurin. Akwai matan da suka haihu suka mutu saboda tsabar zafi. To iya ɗan abin da zan gutsura muku kenan. Sai Hausawa, wai ba iya abin da ya tsaya ba a nan, sai Hausawa sai suka taru kamar da irin wannan yanzu maganar da muke. To a da kun san babu social media. Da suka taru sai suka ce ya kamata mu Hausawa mu samu mafita. Matar wane an kama ba mu ga ba daga ita har 'ya'yanta. Matar wane sai 'ya'ya ne suka fito. Wane ɗansa ya aure An karɓa matar, har yanzu ba mu ga matar ba. Wane ya ɗauko azara ya mutu, ko jana'iza ta kirki bai samu ba. Amalanke ce za a ɗauko gawar, in an ga shanu masu kyau a ce a kai su gidan sarki. Sai dai a je da makara a ɗauko gawar, sa'in tana wari. Wannan ya ɗauka ya bai wannan har a kawo cikin garin Kano a rufe. Ko kuma sa'in a rufe inda mutum ya mutu, in an bar su, in ba a bar su ba, ko a rufe a ce abin ne anan ba a tone anan ba makabarta ba ce. Sai suka taru suka ce dole su samu mafita, ko su yaƙi sarakunan nan akan zalunci da suke musu, ko kuma su ɗin ma a kashe sun gaba ɗaya. Suka yi kabin ƙauyuka, kun sa a lokacin nan duka Kano Kano ce, babu wata Jigawa. Suka yi kabin ƙauyuka ƙauyuka na Hausawa, aka yi ka neman jaruman ciki waɗanda ba matsorata ba da waɗanda kuma a shirye suke su mutu saboda ƙabilar. Sai suka ce to abin da za su yi, neman ‘yanci za su yi. Shi kuma neman ‘yanci ana neman sa da haɗin kai ta ƙarƙashin ƙasa. Suka ce muddin suka yi ƙungiya, to ƙungiyar ba ta samu yadda ake so ba, a ci gaba da wayar da kan al'umma sai an ƙarfin da sai kuma a yi ƙungiyar da wannan ƙungiya ba za a isa a ruguza ta ba. Kun san da ai ba wai certificate ake yi ba. Suka yi kabi ƙauyuka ƙauyuka, 'yan gargajiya ne, masu sallah ne, marasa sallah ne, suka yi ta shiryawa. Tsime-tsime ne, abubuwa ne, suka yi ta gyara jikinsu, suka yi ta shiri da suka yi ƙarfi na bala'i. Duk inda ka san ƙasar Kano ce, duk inda ka san ƙasar Kano ce, to akwai zaratan da aka fito da su daga waɗannan gurare. Ku duba ku ga girman ƙasar Kano. Sai suka ce to ai an yi wata ba a yi wata ba, a nemi mata. Domin tafiya in ba mace ba za ta yi ƙarfi ba, domin mace ta fi tsegumi da taratsi da zaburarwa da juriya. Da kuma ta ziga al'umma. Aka nemi mata. Mata su ma aka ce su shiga, aka yi ta ɗebo mata a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye. Aka shirya. Da aka shirya suka yi ƙarfin da ba za a iya ruguza su ba. To sai suka ce su yanzu suna da ƙungiya da za su fara tunkarar Fulani. To aka samu wasu zarata jajirtattu. Sai Malam Aminu Kano ya ce, ni fa na ƙudiri niyyar yaƙar Sardauna da sarakunan gargajiya saboda suna da zalunci. Yadda irin ta Bahaushe, sai suka buɗe ciki suka ce su ma ga abin da suke shiri. Ashe Malam Aminu Kano da ya ga ana kaiwa ana kawowa, ya tura musu Fulani 'yan leƙen asiri waɗanda ba san Fulani ba ne, sun ɗebo duk sirri sun kama Malam Aminu Kano. Kafin su su zo su ce sun shirye za su karɓi 'yanci, sai kawai itara sai ce shi yanzu ya lashi takobin zai yaƙi Sunusi, zai yaƙi kuma Sardauna, saboda waɗannan mutane azzalumai ne. Hausa sai suka saki jiki. Kaga in ba dan yadda irin ta Bahaushe ba, kun yi abu na wajen shekara 2 a ɓoye. Me i kawo mutum rana ɗaya itara ku ice ku ce eh kuma ga manufarku? Ya ce musu to da suwaye da suwaye waɗanda suka ƙirƙiro wannan abu mai muhimmanci, ya kamata mu san zaman da za mu kai. Duk waɗanda suke masu suka fara ƙirƙira duka da aka kashe su. Ba kuma kisa wai ido da ido ba, a'a. Wani ya je noma kwari da baka, wani a masallaci a yanka shi, wani yana kan jaki a tunkuɗa jakin a kashe shi, a ce jaki ne ya kashe shi. Aka rasa ta ƙaƙa me ika wannan kashe-kashe, kuma kowa a ƙauyensu.
Wani kuma ma a neme shi a rasa, kamar yadda aka nemi ƙanin mahaifiyata uwa ɗaya uba ɗaya, har yanzu ba mu san inda yake ba. Ya karɓi wannan tafiya, ya zama shine shugaba. ‘Ya'yan Fulani, ku rikodin. Kaltum Alin Baji ta mace jikar Alicida take magana. Ku yi rikodin, mu haɗu da ni da ku a kotu in ba a yi haka ɗin ba. Duk abin da na faɗa kun yi, in ƙarya nake mu haɗu da ni da ku a kotu. Aka yi ka bin mutane, aka yi ka kamo su a nemi su aski da kwalba, sai a kamo su a rufe su a ɗaki, a ba su bokiti, sai an huhu da bokitin tukunna a ba su, anan za su yi kashi, anan za su yi fitsari. In ya cika sai a ɗora musu a ka da gwado. Amma kuma Malam Aminu Kano ɗin suke tafiya gurinsa, ga fa abin da ake mutanen mu, ta faɗa, ta zage-zage, shine akan gaba, kuma shi ake sa ake musu ɗin. A ɗora musu kashin nan yana zuba a fuska suna gogewa tsirara, sai wani ɗan bante an sa musu lamba kamar wanda suka yi ta'addanci. To waɗanda suka gano wannan kisan na wani abu ne suka zo su gurin Malam Aminu suka ce to ko dai sarakunan gargajiya ne suke mana ɗauki ɗaiɗai, sai ce ku ƙyale mu da su. To sai aka samu wani, ba na son ambaci sun sarmi, ‘'ya'yansa manya ne yanzu, ‘'ya'yansa manya ne, Allah ya taimaka sun yi boko kuma duk manya ne. Sai ice da wa'ancan ɗin, kar ku kuskura in wani ice mana su wane ne manya, mu faɗi manyan ciki, kar ku faɗa. Ku ce duk tafiya ake gaba ɗaya, duk neman yanci ake, tunda an san tafiyar, an san tafiyar domin amma wannan ɗauki ɗaiɗai ɗin da ake mana, amma wannan ɗauki ɗaiɗai ɗin da ake mana, to akwai lauje cikin naɗi. To a wannan lokacin sai ake kuma kan mai uwa da wabi, da wanda i dace a kashe ɗin da wanda bai dace a kashe ɗin ba, duk aka yi kabi ana kashewa. Sai kuma aka ga mutane suna ta tuttuɗowa. Da ake ce Hausa ba su da haɗin kai, suna da haɗin kai, da addini aka raba mu. To da aka ga yawan al'ummar Hausa ta ko'ina, wanda duk aka kashe man nasa, madadin yi tsoro sai i fito ice shi ma yana cikin tafiyar, maza da mata. Malam Aminu Kano da rana yana gurinsu yana zagin sarakuna, yana zagin Sardauna, da rana yana gurin Hausa yana zagin sarakuna, yana zagin Sardauna, da daddare yana gurin ƴan uwansa Fulani. To sai aka ce Malam Aminu Kano ya ce musu, kun ga duk kisan da za a yi, in an kashe ɗaya 10 suna fitowa kuma sun fi mu yawa. Idan suka kuskura gaba ɗaya suka fito, ko ba su da makami, za su iya shigowa gidan sarauta su kore ku, kuma in sun shigo ba barin ku za su yi ba, kashe ku za ku, ba kuma da ba inda za ku je a ƙasar Hausa. Duk inda kuka je sun riga duk ƴan uwa kowa ya sani. Ana so a hana noman gandu, ana so a hana iban 'ya'yan Hausa in an aure sarki ika amfani da su, ana so a hana yanka, domin yin sarki, na mance ban faɗa ba, sarki zai yanka mutum ya goge jinin da wannan tsimmar, ita ce tutar ɗan Fodiyo ɗin. Ya ce idan aka ci gaba da haka za su kore ku, ku dakatar da abebaɗen da suke masu zafi, ni kuma zan dakatar da su a wani abu. Kuma in ya zo gurin su taɓa tsammani shi ba Fulatani ba ne, su taɓa tsammani Malam Aminu Kano ba Fulatani ba ne. Ya samu sarakuna ice a hana noman gandu, suka ce wa zai mana noma, aka ce a bari, akwai hanyar da za a yi noman gandun ba tare da an yi irin wannan baro-baro ɗin ba. Idan an auren yarinya a daina ɗauko ta, ku ƙyale, shiga ƙauyuka ku ɗebo yara a kawo, ba za a san nan aka kawo su ba, ku yi amfanin da su. Kai. Ba dan dole ba ne maganan nan tana da raɗaɗi, ina faɗar ta raina a ɓace ki. Raina a ɓace iki. Babu wata ƙabila da aka ƙasƙanta kamar yadda Fulani suka ƙasƙanta ƙabilar Hausa, babu a duniya.
Sai suka dakatar da noman gandu, suka dakatar da ɗaukowa yarinya in an mata aure, suka ɗauka, suka kuma hana azara. Sai suka ce su Hausawan wannan ai bai isa ba, sai an daina karɓewa Bahaushe rigarsa ko hularsa mai kyau. Kun san da saƙi ne mai kyau, a ga Bahaushe sai a ce baka isa ka sa wannan ba, mai unguwa ya karɓe ko digaci ya karɓe, ko hula ka sa mai kyau sai a karɓe. Bahaushe in ya ga mai unguwa zai cire takalmi. Mai unguwa fa yana tafe yana durƙusa yana ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, har ya wuce. Inda ku sarki ike, Bahaushe bai isa ya zo ba. In ya ga ya zage can, bai isa ya je ba. In kaga an ce mutum ya je ƙofar fada, wani aka yi kiransa kafin ije ma zuciyarsa ta buga ya mutu dan tsoro. To wataƙila a yanka shi ko a fiɗiye shi. To Malam Aminu Kano ya ce musu su daina wannan in suna so su kare sarautarsu, domin muddin suka ci gaba da wannan, su fa Hausawa sarautar nan suke so su kore ku daga gida. Don haka ku kiyaye, ku kiyaye. To shine aka hana noman gandu, aka hana ɗaukar azara, aka hana idan yarinya ta yi aure a ɗauke ta a kai ta gidan sarki. Aka hana sarki in la'asar ta yi hau kan doki ya ce duk matan aure sai sun fito. Duk inda matar aure take, ko ta haihu da sabon ɗan tayi a hannunta, sai ta fito ta ga sarki ta yi jinjina. A ce musu kuma duk wanda ya ga sarki ba shi da alhakin yau da na gobe ya ƙare. Tun ana ƙaryata ana ƙaryata, wanda suka san gaskiyar ba gaskiyar ba ce, ƙarya ce abin da ake faɗa, har suka mutu, har ɗan ba suka zo suka ɗauka cewa eh da gaske ne, wanda ya ga sarki alhakinsa Allah zai goge mara. Sai aka bashi ma bayan a ce da in ka ga sarki a yau da zunufin ka na yau da na gobe ba ka da shi, sai aka ce duk wanda ya ga sarki da zunufin da i na bana da na baɗi Allah ya goge mar, kuma aka ci gaba da yin haka. Sai tsofaffi ne suke faɗar ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Malam Aminu Kano ya karɓa wannan tafiya, ya yi uwa ya makarɓiya, ya karɓe, ya ce kuma shi shugaban talakawa ne. Talakawa kuma gabar da yamma, kudu da arewa aka amince da Malam Aminu Kano. Ba a san gaskiyar ya haɗa baki da sarakuna ba. Duk inda Bahaushe ike, Malam Aminu Kano kamar Ubangiji ike a gurinsa, shi kuma yana musu zagon ƙasa da sarakunan Fulani. Har ya kai ya kawo suka ci karo da Rimi. Rimi ya tona mar asiri. Ai Rimi ya tona Malam Aminu Kano asiri. Rimi ya tona, ai Rimi ubansa ɗan Labanis ce, wasa ce ba Fulatana. Ɗan Rimi. Ai Rimi ba daidaita da Fulani. Saboda akwai abin da ya haɗa su, wai ba ƙaunar Hausawa ba ce, a'a. Kamar da dai Aminu Bayero da Sunusi, don ku fi ganewa abin. To su sarauta ce, amma dai akwai abin da ya haɗa su. To akwai abin da ya haɗa Ado Bayero da Rimi. Rimi mara kunya ne a nasu ganin. Ado? Ayya. To.
Shi ne wallahi, network ne wallahi.
Eh, to bayan wannan cewar duk wanda iga sarki laifinsa na yau da na gobe Allah goge mar, sai kuma aka koma cewa in mutum ya ga sarki laifinsa na bana da na baɗi Allah ya goge masa. To duk dai wannan mutane manya wanda suka san gaskiyar ba su yadda ba, har kuma wanda dai aka haifa dai kamar dai wannan kilmar ta da ake haɗa sunan Hausa, har an suka ɗauka ma kamar abu ne yara ba su san ma me a ma'anarta ko sharrinta a kansu ba. To Rimi, kamar yadda nake faɗa muku, da Rimi da Ado Bayero akwai ƙiyayya. Ba kuma akan Hausawa ba ne, ku kula. Rimi bai taɓa kare Hausawa ba. Malam Aminu Kano bai taɓa kare Hausawa ba, tasu ce ta haɗa su. Sule Lamido yaron Malam Aminu Kano ne. Sule Lamido, in ba ku sani ba ku sani. In na ce yaro, ba yaro ɗan aike boyi boyi ba, yaronsa kamar ɗin da ya haifa yake. Malam Aminu Kano yana ƙaunar Sule Lamido.
Sule Lamiɗo gwamnan Jigawa. Duk inda zai je yana matashi, tare suke zuwa da Sule Lamiɗo, domin Malam Aminu Kano ya ce yana ganin magajinsa. To amma kash, shi Sule Lamiɗo bai zama magajin Malam Aminu Kano ba, domin shi Sule Lamiɗo ya je gurin Fulani ne musu Fulatanci, yana nuna kuma shi ba Fulatani ne. To wanda ya zama magajin Malam Aminu Kano shine Rabi'u Musa Kwankwaso. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi bincike da yawa a rayuwar Malam Aminu Kano, wanda da isan akwai mutumin da yake rubuce-rubuce akan hakan, sai da iso rufe masa baki. Amma abin bai yiwu ba. Amma insha Allah lokacin da aka ce Bahaushe ya yi ƙarfi, akwai abubuwan da za ku gani, za ku karanta shi na ban mamaki akan waɗannan Malam Aminu Kano, Sardauna da Sunusi, kakan Sunusi na yanzu, da kuma waɗansu daga cikin matasansu waɗanda suka rena suke ganin su ne leader ɗin, kamar irin su Sule Lamiɗo. To bayan Malam Aminu Kano ya ci galaba akan Hausawa, su kuma Hausawa suna ganin ai abin da suka fito ba su samu ba, sai Malam Aminu Kano ya tara su ya ce musu, abin da nake so da ku, mun ci riba a kansu, mun hana noman gandu, mun hana a ebi 'ya'yanmu, ku kula a ebi 'ya'yanmu a yi kaza da su, mun hana aika fiɗewa mutane. To ku yi haƙuri mu tsaya mu ɗauki wasu shekaru sai mu daɗa ƙirƙiro wasu ƙungiyoyin. Shine ƙungiyar da ba a ƙirƙiro ba kenan har yanzu. To a wannan lokacin sun tsaya tsayuwar daka su Sardauna cewa duk Bahaushen da aka ga mai alamar zai yi rashin kunya, to a ɗauki Bafulatana a bashi. Ai kuka koma tarihin auren haka barkatai a Kano. Ai a wannan abin ne, domin a Kano aka ƙirƙiri wannan ƙungiyar. Ba a ko'ina ba ne. Bafulatani kuma ba inda yake tsoro a ƙasar Hausa kamar Kano. Babu. Don bai taɓa samun ƙalubale ba kamar yadda ya sami a Kano. Babu. Ado Bayero ya ce yana jin tsoron hatsibiban da za su fito a Kano, za su fito wanda za su kawo wa Fulani ciwon kai. Haka Ado Bayero ya faɗa. A lokacin da Buhari ije Kano, suna jifansa, suna jifan Ado Bayero, sai Buhari ya buɗe rigarsa. Sai aka daina jifa saboda ƙaunar Buhari da 'yan Kano suke. Sai Ado Bayero ya ce kai ne za ka ɗauki fansar Fulani a kan Hausawa. Muna buƙatar wanda zai zo a koya musu hankali. Muna buƙata wanda zai zo a koya musu hankali. Bayan fa an gama fa Buba Marwa Mai Tatsine yake faɗar haka Ado Bayero. Ba dai in koma muku Malam Aminu Kano ɗin. Zance ne ya shigo cikin zance domin ana buƙata ai ka faɗa muku irin waɗannan maganganu. ‘Ya'yansu da jikokin suna nan, zan tura Aminu Bayero, ina da lambarsa. Bai blocking ɗina, baya blocking ɗina. An ce na ce ina da laƙarin sai suka bani. Ai ilaƙar ta dole ce. Zan nemi lambobin su ne in tura. Kuma kuka nemi lambobi za ku iya tura musu. Suna da lambobi, suna da WhatsApp. Ni kuma ina da hanyar da zan iya samun lambar. Zan tura kuma in ce ni ce. Mansur Sokoto har chatting ina da shi. Ya mun gaisuwa. Ya nemi ma in turo mar kyauta don isan address ina a zo a kashe ni. To ba wai ni a ɓoye nake abu ba, ku ne kawai ba ku sani ba, amma manyan ku sun sani. Fulani manyan ku sun sani. Sunusi Lamiɗo physically ya san ni, ina kan haukan ƙuruciyata ma. Su suka sa mini "You can see it but you can touch it." Su suka sa min wannan suna. Manyan ku sun san ni. Accountant general na ƙasa, matarsa Zainab, har ɗakin kwana na, har ɗakin kwananta ta sani, na sani. Yariman Dutse, matarsa Sadiya ta sani, har gidana suna zuwa. Ku daina kame kame kusan inda nake ba, ku ba wanda kuka isa kusan inda nake ba ne, manyan ku su ne daidai da ni. Duk yaron da yake tunani wai ba a social media ba, Ni fa a gaskiya ni gan nake Rabi'u Musa Kwankwaso ma bai isa ni in tattauna ba. Ni fa gaskiya wanda nake sha'awa in tattauna da su mutane biyu ne kawai. Sa'adu Sarkin Fulani Sokoto da Sunusi Lamido Sunusi. Dan shi wancan shine shugaban ƙungiyar Nasarar Islam kujerar Ɗan Fodiyo. Wannan shine shugaban ƙungiyar Fulako ta duniya. Ban taɓa ganin Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto ba. Bai san ni ba. Amma ina sha'awa mu zauna guri guda da shi. Ni debate. Su ne abokanan yina. So nake duka na yanke waɗansu wanda suke cewa ta fito in ta isa ta zo a tattauna. A'a. Na fi ƙarfin ku. Sa'annuna shine Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto da Sunusi Lamido Sunusi. Dukansu ba da san gidan ubana ba. Me zai hana ba ku kawo Yusuf Bichi ba? Yusuf Bichi ya san har gidan ubana. Kuma da shugaban DSS ne, na ɗora hotonsa a Jaruma Hausa, ku koma. Iyakan karagar ma shi shugaban ne. Nemar wankin babban bargo. To wata shi da yake shugaban DSS na da ne, wata ko zan ba shi dama. Amma ni dai wanda nake ganin daidai da ni a ƙasar nan, Sunusi da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. Amma duk sauran ba su isa in tattauna da su ba. To bare ku wanda kuka sha nonon Bafilatana ko kuma Fulani wanda ba kwa jin Hausa, wanda kuke neman na kati. Zan koma gurin Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano sai da ruguza duk wata manufa da Bahaushe yake so. Aka yi kabin sa a nemi su ɗauki ɗaiɗe, aka yi kabin sa a nemi su ɗauki ɗaiɗe, sai da aka ruguje wannan ƙungiya aka rusa ta. Sai da aka ruguza ta aka rusa ta. Suka zauna kuma da manya-manyan Fulani. Suka ce za mu rama maka a Kano, har duniya ta tashi ba za a mance da kai ba. Har duniya ta tashi. Ko kun san da asibitin Murtala Muhammad ana nema a cire sunan Murtala Muhammad a sa Aminu Kano? Sai aka ce a'a, in aka yi haka Hausawa za su gane. Shine aka sa Teaching Hospital. Ku yi bincike ku ga asibitin koyarwa na Kano da sunan Malam Aminu Kano ike. Airport ɗin Kano da sunan Malam Aminu Kano take. Ku kawo min sunan Bahaushe ɗaya wanda akwai sunan masallaci da sunansa. Masallaci kawai. Babu. Sunan masallaci kawai ƙwaya ɗaya na Bahaushe ne, da sunan Bahaushe ne, babu. Da Allah ku ɗauko mana prop. Ga prop nan a ku ɗauko shi. Saboda haka yara, ina so in ja hankalinku. Ita wannan rayuwa da kuka gani experience ce. Wannan shine abu na farko da na fara faɗa muku akan Aminu Kano. Gobe za mu ci gaba a na biyu. Saboda ba na son odiyon ya tsawo, amma zan ƙara jan hankalinku. Ba iya nan aka tsaya ba. Domin har zancen kashe Rimi, har zancen mutuwarsa, har zancen alkawari da suka yi mar, har abun da aka yi, zan zo in yi a wani ɓangaren na biyu. Amma a nan jan hankali nake so in muku. Idan ba mu cire yadda da amincewa da duk mutumin da ice Bahaushe ne mu ce Bahaushe ba ne, to muna da sauran aiki. Idan duk wanda fito ice mana Bahaushe ne, muna ganin aikinsa yana cin karo da juna, mu ce eh Bahaushe ne, mu ci gaba da tafiya da shi har sai mun ga yayi laifi mu dakata. To ai Malam Aminu Kano wasu har suka kwanta suka mutu bisan ma shi ba Fulatani ba ne. Iya har ta koma ga Ubangiji tana tsine Malam Aminu Kano. Saboda ɗanta da Sardauna da wannan ƙungiya da suka yi ta neman ‘yanci ita ce ta kawo ajalinsa. ‘Ya'yanmu, idan kuna tsammanin za ku nemi ‘yanci da Fulani a cikin ko kuma da wanda uwarsa ba Fulatana ce, to kuna da sauran aiki. Malam Aminu Kano daga uwa har uba duk ba Fulatani ne. Amma akwai kashi 80 cikin 100 na cikin Kano musamman Malam Aminu Kano ba Fulatani ba ne. To wannan shine Abdallah Abdallah, shine Shafi'u ‘yan Bello, shine Tijjani Imam, Aliyu Ammani, da kuma wani ana ce masa Wazirin Fera.
Ko kuma Arewa People. Waɗannan su ne, da kuma ana ce masa Hausa Media. Hausa Media uwarsa ba Fulatana ce. Jama'a, ku kula fa, mu a ƙabilar Hausa, Bahaushe duk ƙabilar da zai aura ɗan ɗanmu ne. A cikin waɗanda suke team ɗin Jarumar Hausa suke min aiki, uwarsa ba Bahaushiya ba ce. Ita ce ta ce, "Hajiya, wannan yaron ya yi aikin da kike yi, ya kula da ke, ya kula da abubuwan da kike so." Lokacin da aka kama ɗan Zubair, ba Bahaushiya ba ce. Ubansa ne Bahaushe. To mu duk ɗan da aka ce Bahaushe ya auri wata ƙabila ba Bafulatana ba, ɗanmu ne, mun yadda da shi, ba zai cutar da mu ba. Amma muddin Bafulatana ce, to ba mu yadda da shi ba, ba za mu amince da shi ba, ba za mu rufe ɗaki da shi ba. Don haka 'ya'yan Hausawa, ku sani ƙungiyoyi daban-daban za a buɗe, za a yaudare ku. Yanzu lokaci ne na social media, ba kamar lokacin Malam Aminu Kano ba ne. Za a buɗe ƙungiyoyi don a yaudare ku. Abdallah Abdallah da Shafi'u ‘Yan Bello. Shafi'u ‘Yan Bello ba Fulatani ne. Mun yi aiki na shekara da wata 2, ni nake ba shi kuɗin data. Da ina nemi izo gidana na ƙi, ya zara aikin gaba ɗaya. A bashi ma neman laifi. Me isa zai zara aikin da zai amfanar da ƙabilar Hausa in shi Bahaushe ne? Bello, kun taɓa ganin Bahaushe da Bello? Kwanan nan sun ɗora hoton wata Bafulatana, suna cewa a aure ta, ga tsawonta, ga nauyinta, ga menene ɗinta. Ina tsammanin tablet ɗinta ma ko sun sa ne ban sani ba. A shafinsu na Gimbiya FM. Jama'a, dole ku zama masu hankali, marasa yadda. Ɗan gwagwarmaya baya yadda, ɗan gwagwarmaya baya haƙuri da miƙinsa. Da wanda ike so na da wanda baya so na, in kai cikakken Bahaushe ne, aikinka nake, ko ka so ko kar ka so. Kuma ni ba miƙiyarka bace ko kai kana ƙina, saboda ka fito a cikin ƙabilata. I have no choice, aikin naka ne. In kai baka amfana ba, ɗanka zai amfana. Saboda haka 'ya'yan Hausawa, ku kula da ƙungiyoyin da za a fito da shi. Waɗannan ƙungiyoyi, Mansur Sokoto da Dr. Ali Tilde, kwamishinan ilimi na Bauchi na da. Ku tambaya ku ji, farkon ƙalubalanta ta da zai fara ce ice zai kai kuɗin sadaki na tsibirin Gobir a ɗaura masa aure da ni. Dr. Ali Tilde, saboda ya san na fi ƙarfinsa. Saboda su Fulani suna da haɗin kai, za a tambaya who she is. Ni just Kaltum ce, nothing more. Su sun san ni, sun san abin da zan iya. Ba da faɗa suke zuwa mun ba, su ba da zagi suke zuwa mun ba. Da tarko suke zuwa mun, ƙaƙa za a kama ni a kashe ni, ko kuma ya za a saye ni, ko kuma ya za a saye ni. To in kuka ce a wannan tafiya wai ba kwa so na, to uwarku ce Bafulatana. Wallahi wanda uwa da uba Bahaushiya ce. Jama'a, wanda kusa mute, muryata tana damun, nagode. Duk wanda ike kiyayya da ni, ni in dai Bahaushe ne uwa da uba, to ni masoyiyarka ce, ko ka ƙi ni ko ka so ni, ni ina ƙaunar ka. Amma idan uwarka Bafulatana ce, ba za mu taɓa amincewa da kai ba, domin a al'adar Fulani da uwa suke tunƙaho ba da uba ba. Duk wanda aka ce Bahaushe ya auri wata ƙabila in ba Bafulatana ba ce, ɗan ɗanmu ne, mun san ba zai cutar da mu ba. Mu a duniya ba mu da mikiya sai Fulani. Wannan gwagwarmaya da na fara, na maimaita, waɗanda suka isa in tattauna da su, in kuna so in tattauna har in nuna fuskata da kuke faɗa. Please, wanda bai sa mute ba isa ka mute. Oh, ya sauƙi. Abin da nake so na ja hankalin duk wanda ike Bahaushe ne uwa da uba, ko kuma Bahaushe ne uwarsa ba Bafulatana ba, to muna da aiki. Yadda, munafurci, tsoro, kwaɗayi ba namu ba ne. Na kawo muku tarihin Malam Aminu Kano. Zan dakata a nan, zan ci gaba da wani audio saboda wannan ɗin bana so i tsawo. Yanzu nan za a ɗora a Jaruma da ɗumi-ɗuminsa. Zan ci gaba da faɗakarwa akan wani abu yanzu.